Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya. Shirin da ke zuwa muku a kowane mako, kuma shiri ne da yake duba al'amuran da ya shafi soyayya, wala Allah soyayya kafin aure da kuma soyayya bayan aure, da ma soyayya irin na abota da soyayya irin na ƙauna na aure. Kowane irin soyayya yana cikin wannan shirin. Sunana Khadija Sa'ad da nake gabatar da shirin, kuma nake cewa a wannan rana muna tare da babban bakuwa wacce za mu tattauna tare da ita. Idan kuka biyo mu sannan a hankali a cikin shirin, za ku ji ko wace ce, kuma za ku ganta, sannan za ku ji batun da za mu tattauna tare da ita. Ku biyo mu. To masu kallon mu, kamar yadda na riga na sanar da ku ne, a halin yanzu ina farin cikin gabatar muku da baƙuwar tamu, wato Saratu Umar, wanda malamin makaranta ce kuma har ila yau sakatariya ce a wata ƙungiya da ake wa lakabi da Babbar Mace Counseling Services, inda suke ba mata shawarwari dangane da al'amarin da ya shafi harkan aure. Hajiya Saratu, barka da shigowa, da fata an shigo lafiya.
Lafiya kalau, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah. To masu kallon mu, kun ga bakuwa tamu da za mu kasance tare da ita a cikin wannan shiri a wannan rana. Mu maudu'in da za mu tattauna a yau shine wato wahalar so. Shin a tsakanin maza da mata, su waye suka fi shan wahala a soyayya, ko kuma soyayya ya fi wahalar da su, a naki fahimtar?
A nawa tunanin gaskiya, a nawa hangen, a nawa ganin, mata sun fi shan wahala a soyayya.
Na'am, dalili?
Ina da dalilai na kamar haka. Mata sukan so ka ne bilhaƙi da gaskiyansu. Ban ce duka ba, amma most of mata zaka ga za su fara son ka ne tsakaninsu da Allah. Komai nasu kai ne, komi nasu kai ne, tunaninsu, kominsu za su yi tsakanin Allah suke son ka. Sai ka ga ana zaune lafiya lau, rana tsaka namiji yana fara tunanin cewa fa kin riga kin mai da shi komai naki.
Wato ta kamu na bakin na 'yan zamani.
Cewa kin riga fa kin gama mutuwa ne ko rasuwa ne akan shi. Wallahi sai ya fara tsurfo da wasu halayyan da zai sa mace mata farka cikin dare ta fara ihu ita. Saboda tsabar ya sa mata tension. Kin fahimci abin da ke miki magana? So kuma idan aka samu ila ko break up haka, mata sun fi shan wahala.
Wato idan kamar soyayya ya zama an samu matsala, an bata.
aka samu Matsala. Saboda dama ila can shi Malam Hassan din yana dan son ki, dama ila ya dan hango wata, bai riga ya gama ila fola mata ba, amma dai an bata dan stand by.
Eh, wato kafan shi rabi na nan, rabi yana can.
Ki kuma dama kin mai da shi completely yours, shine naki, baki tunanin wani, baki tunanin accommodating wani a cikin haɗinki. Sai daga baya kawai tsirfo miki wani halayya, ko a zo a samu dan kila dan baraka kaɗan ya nuna miki ai shi kenan, kawai a rabu, kawai a rabu. To wallahi a wannan rintsin mace in za a ninka pain ɗin da ke zuciyarta da namijin ya ninka 200 times.
To amma ba kya ganin wani lokaci zaki ga shi ma namijin yana cikin son mace, ya sakankance, kila ma ya gaya ma 'yan gidansu da kowa cewa ga wacce yake so, kawai rana ɗaya za ta rubuto mai wasiƙa cewa fa ita yanzu ba yanda za ta yi, babanta ya ba da ita ma wani?
Eh, ba zan ce miki babu ba, tabbas akan samu, amma gaskiya a dai wannan duniyan da muke ciki da wannan zaman da muke ciki, sai ki ga mata yanzu suna da ɗan yanci, zan ce ko ma yanci sosai tsakani da Allah yanzu irin a ce an miki aure bakatatan ɗin nan, gaskiya yanzu iyaye sun rage yin wannan, tsakani da Allah.
na zaɓen abin da suke so.
So gaskiya da wuya ki ga irin wai ana tsaka da soyayya ki ga mace kawai, zaka ga ita mace tana da wani hali, idan har ba ta son ka, idan har kana da hankali, wallahi zaka fahimta. Mace bata cika faking feelings ɗinta ba, unlike namiji. In tana son ka Bata cika yaudara ba.
Wato ita ba ta yaudara a soyayya, in dai tana yin ka, tana yi.
In tana kai za ma ka gane in tana yin kai in take. Amma namiji, wallahi namiji zai iya zama da mace ba ke bace first a haɗin shi, amma zai nuna miki kin ma fi first zama first.
Wato tsabar iya yaudara kenan.
Tsabar Wallahi matsalan maza kenan, maza na da problem. So when it comes to soyayya, gaskiya in zan kwana ina magana cewa mata sun fi shan wahala a soyayya.
To amma ni duk da haka, ta wani ɓangare sai in ga kamar maza su ma suna shan irin nasu wahalan, ko ma zai iya yiwuwa su ma fi mace. Dalilin da yasa na ce haka, zaki ga wani idan yana neman wata, irin abubuwan da za ta rinka yi, saboda ta riga ta san shi ita ya zaɓa. Kila ta iya yiwuwa shi ma amma dangin su an ba shi wata yaƙi, ko wata na bin shi, tunda zaki ga wani ma wasu matan suna bin shi, amma ita ya zaɓa, ita yake so. Ita kuma a lokacin da yake binta, lokacin zaki ga tana yanga, lokacin zaki ga tana wasu abubuwa wanda zai kasa gane Ina ne ta dosa? Kuma ba ta son shi ba ne, saboda in zai tambaye ta ko ya nuna zai janye, za ta nuna a'a, me ke faruwa? To amma haka kuma za ta yi ta mai yanga, tana ja mai aji, yayi ta binta, yayi ta binta, ya kasa gane ina ta dosa. Ta yi ta abubuwan da ta san bai so. Wata ma za ta iya, muna iya cewa gayyato wasu, misali suna tare da shi, shi ta ansa za ta aura, ta ce mishi da Allah yau akwai wani wanda zai zo wurin ta, ta bashi kaza kaza. In ya nuna dan me, ta nuna a'a, kaman yaya? To shi kuma zuciyar shi yana rabuwa, yana tunanin anya kuwa tana yi na ko dai tana min wasa da hankali ne? Ba ki ganin su ma suna shan wahala ta nan ɓangaren?
Eh to, suna shan wahala kamar ta nan ɓangaren, amma ina so ne fa har yau mu dawo baya cewa idan har wannan love at first sight din yana nan, idan har wannan son yana nan, ba yanda za a yi ta iya maka wannan abubuwan. Sai dai dama tun farko tana dan son ka halfway ne.
Ok, wato bata ansa gaba ɗaya cewa kai ta amince da shi ba.
Amma muna magana ne akan idan mace tana son ka completely. When a woman completely loves you, tana son ka ne gaba ɗaya.
Eh, ba wai ba ta rage komi.
Yawwa.
Na'am.
A wannan nake magana. So dama idan ba ta yin ka sosai, ko ma waye ban yin ka sosai, idan ila na samu wanda nake na fi, ko dama can ban da yin ka sosai din, ba zan ɗauke ka da wani, kin gane irin wannan. Amma idan har ina son ka din sosai, na yadda haɗina da komi na ya zuciya na, na ɗauka na baka, da wuya mace ta samu chance ɗin ma. To ai kai ne fa komi nata kenan. To idan kuma za ta samu chance ma yi maka wani wulakanci ko, kin gane irin wannan. Amma maza da wuya ko za su ce miki eh ina son ki, ke ne waye nawa, ke ne, wallahi faɗa ne.
A baki.
A baki ne, faɗa ne. Mace ta fi tabbatar da wannan.
Wato in ta faɗa kuma za ta aikata, kuma har zuciyanta haka ne.
Namiji fa ana zaune kalau zai iya ce miki yau karki ƙara kira na, karki waya, karki waye. Kenan yana da wata wadda can dama tana ɗaya bai mai kewa wanda ba ke kaɗai ba ce. Ita kuwa in dai ana wannan rantsin soyayyan, da wuya ki ga mace na son maza biyu tana musu wannan zafafan son.
Irin sa.
Gaskiya da wuya, da wuya. Dama can akwai wani can bata cika san shi ba ne, amma kai ta fi so. Kai kuwa dama kana nan, wannan ka je yau ina son ki wallahi wallahi waye waye, wancan ma ina son ki ina. Za ki ga ko a al'amarin taɓa wayoyi ne, maza sun fi tsoron mace ta ɗauki wayansu dan mata, saboda ba su da gaskiya.
Na.
Kuma yau inda za a je a an wayoyin maza da mata biyar biyar a duba, wallahi sai an ga abin da ba a so a gani a wayan maza fiye da na mata. Saboda shi kullum nuna mata yake ai ke ce waye nawa, ke ce waye na, amma Allah kila wata na nan, ita ma kila wata roƙo ma yake a so shi a wani guri.
Kuma nan yana ƙara bata lokaci, ya nuna shi ne komai.
Nan kuma ya zo kuma So wallahi a soyayya mata suna shan wahala gaskiya. Idan aka yi magana wai wahala so, wahalan so ko zafi na so ko jin pains na so, mata sun fi. Dan aka samu break up kamar nan ke gaya miki, wannan trauma, mata sun fi shiga wannan trauma. Za ki ga wata mace it takes her kila 3 months, wata ma wallahi har 6 months, wata wallahi kila shi kenan ba za ta ƙara son wani namiji kuma a zuciyarta ba.
Saboda wancan ya riga ya bata mata rai.
Saboda wannan to, Ka riga ka kwakwalwanta ya riga ya ɗauku da wani abu na daban. Wallah kai kila ma wanda daga an samu wani matsalan, kila ma kwana 2, kwana 3, wallahi kila ka fara manta da ita.
To kila ma dama yana nan da watan shi a lokacin, saboda haka yana dai aunawa ne kenan. Kenan za mu iya cewa ma mata su yi hattara.
Sosai.
Ke kila namiji aunawa yake yi ya gani.
Gaskiya zan ba mata shawara. Zan ba mata shawara tsakani da Allah, idan na san mata kuna ji na, in yan mata ne, in zawarawa ne, in za ku yi soyayya, ku yi soyayya ku san kanku tukunna. Ku yi soyayya kuma ku san wa za ku so, kuma dan Allah kar ku yi soyayya gaba ɗaya. Ba fa ina nufin ku yaudara ba, a'a, amma kar ku shiga gaba ɗaya da gudu da ƙarfi. A'a, ku tafiya a hankali, a sannu sannu.
Wato suna jefa kafa ɗaya bayan ɗaya, suna ganin yadda yanayin hanya take.
Yawwa, yadda abubuwa suke, because gaskiya maza these days, tsakani da Allah, suna hurting mata fiye da yadda ake zato when it comes to love. Tsakani da Allah suna abusing word ɗin nan na love.
To amma ba gani suna amfani da kila yanda zamani ya zo ne, zaki ga mata sun wasu sun ɗauka ma kansu cewa ai idan namiji kamar ya zo ya ce yana son ki, kamar abu mai ake cewa favor ya yi miki, kamar wato shine ma ya taimaka miki ko kuma zai taimaka miki da ya ce.
Maza suke tunanin.
Eh, baki tunanin ko da wannan suke gani yasa suke abin da suke yi, ka je nan ka ce kana son wannan, ka je nan ka ce a lokaci ɗaya zaka tara mata, 'yan mata uku, kuma dukan kowa ka ce neman ta kake yi da kuma aure.
Depends a wacce ya samu, a yanayin da ya same ta din. Akwai wacce kai kanka ka san ka fi tafi ƙarfin ka ce wai favor kai mata kake santa. Akwai wacce wannan ba wani haufi a game da wannan.
Soyayya ne haɗa ku da ita kuma tana son ka. Akwai kuma wacce dama daga gani ka san cewa ƙila favor kai mata.
To kin ga idan muka duba ta wani ɓangare har ila yau, kamar yadda na ce miki, ni dai ina nan akan bakana na cewa maza sun fi mata shan wahalar soyayya. Dalili kuwa, idan kika duba ɓangaren irin ɗawainiya da namiji yake yi daga ranar da ya ce ya fara son mace, za ki ga abubuwa ne wanda ya shafi wahala. Misali, yanzu muna zamani ne na waya. In ma baka je gidansu taɗi ba, to za ka kira ta a waya. Ba fa ita ce za ta kira ka ba, kai za ka sa kati ka kira. Wata sai a yi mata miss call 10, tana kallon waya a gabanta ba za ta ɗauka ba, kawai tana yanga. Can an jima idan ta ɗauka za ta ce maka da Allah tana ɗan wani abu ko mamanta ta sa ta kaza, za ta kira ka. Kai ta jira, kai ta jira, kana kallon waya, za ta kira ba har ka gaji ka ƙara kira. Haka za a yi ta yi. Idan kuma maganan zuwa gida ne, shi ma haka. Idan ka ce za ka zo, kila ta nuna tana da abin da za ta yi. Kawai babu abin da za ta yi, dan dai kawai ta jujjuya ka, ta nuna maka cewa eh, yanzu ka riga ka shigo wani fage. To in kika yi la'akari da irin wannan, wani ma zai ga ma bai da abin hawa, ya je taɗi irin lokacin damunan na ruwa ya mai duka, wani bai da ko sisi ma aljihun shi. Idan ya fito daga gidansu zai iya ɗaukar last card saboda ya bata da ƙauna da soyayya, amma shi ya taka ya je gida a kafa. To kin ga in kika duba irin wannan, zaki ga wahala gaskiya a soyayya maza su suka fi shanta.
Ni na ma rasa me zan ce miki. Duk wani abu da kika zayyano na yadda wahala ne, amma ina nan akan bakata na cewa mata sun fi mazan shan wahala. Saboda me? Kamar da kike maganan sa kati a waya ya kira ta kowa shi nake, idan duk wanda zaki ga an sa kati a waya an kira ta bata ɗauka ba, ba ta yin shi ne. Likewise ita ma akwai wacce za ta sa katin ta kira bai ɗaukan ba.
To amma ba ta yi ta bashi yake zuwa?
Ba ta, no, akwai mazan da su they don't care ko baki, in dai as long as za su zo su ganki, wallahi.
To amma anya zai yi kuwa wani namiji a ce mishi ba na son ka, kaka ƙara zuwa, ko ya ƙara zuwa?
Wata ba ta iya fito fili ta ce ma namiji ba na son ka ko kada ƙara zuwa gidanmu ba, amma with her actions.
To kin ga wannan actions Ai yana wahala kenan a wurin namiji, saboda shi ba zai iya yanke mata hukunci ba.
voice. Ina zuwa, a'a, duk wani mutum mai hankali, yaro dan ƙarami dan shekara 2 da bai iya magana ba ko shekara 1, san ake mishi irin a ɗauko a ce za a mai doka, zai bar wani abun. Balantana kai babban mai hankali baligi. Akwai abubuwan da in tana kai kanka ka san kai ba ta yi ne, amma me za ka yi ta forcing kanka ka ba ta yi ne.
So idan tana yi baka bukatan kai duka wannan kenan.
Wallahi Don't need to. Akwai macen da wallahi ita ke sa ma saurayin waya kati ta sa ma kanta kuma ta kira shi.
To amma kina ganin akwai adalci a ciki yanda mata suke yi, namiji ya zo ya ba mace kyauta ko ya bata kati ko ya bata kuɗi ta ɗauka ta ba wani? Shi yana na yana ta wahala ya bata domin ta samu ta amfani kanta da shi, ita kuma ta kwashe ta kai ma wani.
Abin da ke ga miki kenan, wahala da matan suke sha a soyayya. Ya zo ya bata, ita kuma ta ɗauka ta ba ma wani. Ita ma ta wahala a gurin. Dama namiji is bound to dama ya taimaki mace. Ko ba shi dama namiji dama kullum shi a sama yake. So ko da namiji Da a'a, mace ta fi wahala.
To shi dai ya fi wahala kenan. Kin yarda.
Mace ta kai ta ki bari na gama ba. Dama namiji is bound to ya taimaki mace. Mace dama ita dama kullum mai rauni ce. Namiji ko ina zuwa ko ya ko saurayinki ne ko abokinki ne, in dai akwai mutunci da hankali da kyautatawa, zai kyautata miki. Dan ya baki kuɗi wannan ba abu ne. Mace ba a san ta ɗauki abu ta ba ma namiji ba. Inda wahala ya shigo ciki, mace ki ɗauki kuɗi ki ba ma namiji, wahala ya shigo ciki. Dama namiji dama dole ya baki. Mazan mu na da suna cewa toshi, dama dole akwai toshi. Dole ki ba mace toshi kana santa, amma babu dole ki ba ma namiji. Amma akwai mace za ta ba ma namiji ta yi mai ɗinki, ta ba shi kuɗi ya sa a waya, ta yi mai data, kuɗin motan da zai zo gurin ta ma ta ce mishi ya aro in bai da shi ne ta bashi Kuma ta bashi na komawa.
To su mazan ba Ita za ta biya.
Wallahi da akwai. Wa ya fi wahala a nan?
Ni dai har yanzu
Tsakani da Allah, no magana masu
To ai ita kila shi kawai za ta ma, amma shi namiji ya mata, ya ma uwarta, ya ma ubanta, ya ma ƴan uwanta, ya ma ƙawayenta, duk wanda ya san za su bashi goyon baya a wurin neman ta da yake zai musu.
Idan ƙarfin shi ya kai dan yayi wannan ba laifi ba ne.
Eh, to amma kin ga ai wahala ne, tunda wata ma kila bata ce mishi ma ta yadda ba ko bata yadda ba, shi dai yana gwada, shi dai yana gwada sa'ansa.
Kawai ya ga zai iya ne kuma yayi. Kuma dama kyautatawa ne, kuma da mace mai rauni ce tana son a kyautata mata ko yaya take.
To shikenan, tunda dai kin kafe akan naki, ni ma na kafe akan nawa. To yanzu mu je cikin gari domin mu ji ra'ayin mutane, shin tsakanin maza da mata wa ya fi shan wahala a soyayya? Masu kallon mu, ku biyo mu.
Ni dai suna na Maryam. Amma dai gaskiya sai na kamar mata sun fi shan wahala.
Gaskiya namiji ya fi shan wahalar soyayya.
Da farko dai sunana Fatima.
A gaskiya mata sun fi shan wahala sosai.
Ai mu maza wallahi mun fi shan wahala.
A gaskiya ni fa a nawa tunanin mata sun fi shan wahala.
Da farko dai ni suna na Furera, wanda aka fi sani da Fiti. A iya tunanina gaskiya mata sun fi cin wahala.
Sunana Aisha. A maza da mata, wanda ya fi shan wahala a soyayya shine mata.
Domin mata su ake masu tilas, amma namiji ba a mai tilas. Domin in ka duba kaga a zamanin da, zamanin iyayenmu ko kakanni, zaka ga mata ne ake ɗaukan su ake kai su gidan miji ba tare da sun ga mazansu ba, kuma su zauna haka ko suna so ko ba sa so.
Saboda ita mace idan tana son namiji tana nuna mishi soyayyan ta ne kai tsaye, shi kuma ba zai nuna mata ba. Idan ta riga nuna mishi, a gaskiya tana samun matsala sosai. Duk sanda yake mata sai ya dinga irin ya ce bari ya gwada ta ko kuma wani abu haka. Gaskiya mata suna shan wahala sosai a soyayya, gaskiya sun fi maza shan wahala.
Ka gaya mata lallai kana son ta, amma saboda ita mace ce, ka san ka gaya mata kana son ta, amma kuma still za ta je ta ƙara yin soyayya da wani, kuma ta san kai kana son ta. Ka dinga wahala da ita kenan, ka yi ta wahala da ita kenan, ka dinga shawo kanta ta ƙi kawo gaba ɗaya. Dai mata dai kawai dai matsaloli ne su inda wurin soyayya ne gaskiya.
Mace in har tana son ka da gaske za ta iya yin komai a kanka. Kuma in har tana son ka da gaske, ko da daidai da rana ɗaya ta gane cewa ba ka son ta, to za ta iya shiga wani yanayi. Amma kai a matsayinka namiji, gashi kana son ta, ba wai ba ka son ta ba, din ka rasa ta za ka iya ɗan juriya na 'yan wasu lokuta yadda ita ba za ta iya ba kwata-kwata.
Dalili na shine saboda ita mace in ta nuna tana son namiji, tana son shi ne tsakaninta da Allah, ko ba ta haɗa soyayyar shi da wata. Shine kawai dalili na.
Da namiji zai fita ya je aikin ƙarfi, wani zaka ga aikin gini yake yi, wani bulo yake ɗauka. A cikin aikin ginin ma daban-daban, akwai wanda yake fita ya je kafinta, wani dai zai je sha wahala. Akwai lokacin da zaka fita ma ba a biya ka ba, amma hankalinka yana kan ka samu ka kai ma mace. To ni na fi hankali na fi karkata akan namiji ya fi shan wahala gaskiya.
Da sai kaga kana nuna ma namiji so, a yayin da kake nuna mishi so, shi kuma a lokacin zaga yana wulaƙanta mace. Amma in ta fannin shi ya taso ya fi nuna yana son ki, to zai fi baki kula da soyayya. Amma muddin ke kika nuna kina son shi, gaskiya yana ba da wahala. Kuma ta wani fannin ma mace in namiji na nuna mata so, ita ma tana ba namiji wahala.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuma har ila yau muna cikin shirin Dandalin Masoya ne, a inda yau muke tattaunawa wa ya fi wahala, wa ya fi shan wahala a soyayya, wato tsakanin maza ko mata. Kuma baƙuwar tamu a yau ita ce Hajiya Saratu Umar, wanda malaman makaranta ce kuma sakatariya ce a wata ƙungiya da ake wa lakabi da Babbar Mace Counseling Services. To Hajiya Saratu, mun dawo gadan-gadan. Kin dai ji batun da al'umma suka yi, kuma na tabbata kin ji kowa daga gefen da ya karkata, kamar yadda su ma masu kallon mu sun ji inda aka karkata. Amma ni dai har ila yau ina nan dai akan bakana, gaskiya maza sun fi shan wahala a ɓangaren abin da ya shafi soyayya, saboda yadda mata suke wahalar da su abin da ya shafi ɗawainiya da sauransu. Wata za ta iya ce maka ita ice cream take so, idan ya wuce nan da minti kaza to kai ma ka san ka shiga cikin turobis. Kuma za ki ga dai yayi kokarta, wani ma zai ci bashi dan dai ya ƙoƙari, ba wai dan ya burge ta ba, za a ce dan ya ga ya faranta mata, zai yi ƙoƙari ya ga ya cika wannan sharaɗai da ta bashi.
Amma ni dai har yau ina nan akan bakana na cewa mata sun fi wahala a soyayya. Mata sun fi shan wahala a soyayya. Kamar nan kika ce za ta so ta sha ice cream, duk yadda za a yi yana so, yana yi ne saboda yana son ta. Ita ma fa ku riƙa duba, reverse will be the case. If tana son shi, ita ma exact abin da yake so za ta mishi. Akwai namijin da wallahi mace ba fa aure aka yi ba, za ta je unguwa sai ta kira shi a waya, "Zan fita." In ya ce mata kar ta je, wallahi ba za ta ba, kuma ba aure aka yi ba.
Kawai.
Saboda tsabar son da take mishi. Kin ga ta a nan ta fara shan wahala tsakani da Allah. Kuma sannan mu shigo, an gama wannan kwaramniyan, mu shigo cikin gidan aure. Mata a yanzu, ni ban san a da, A da ba, tunda ba a da nake ba. A yanzu mata su suka fi shan wahala. Wallahi in kika je gidaje 20, sai kin samu mata 12 waɗanda maza duk wannan ragaman da waliyi za a kira a masallaci a ce da ci da sha da tufatarwa ya koma kan wani, ya tashi kan wani.
Da biyan kuɗin haya.
In Allah yadda za kin samu mata a ciki, out of 20 women sai kin samu 12 good women suke duk waɗannan abubuwan. Ki ta school fees ɗin yara, akwai wacce take yi ta biya haya, ta biya school fees ɗin yara, ta yi abinci, ta sa ma kanta sutura, duk dai ta zauna kar a ce mata ta zama bazawara.
To kenan za mu iya cewa mata koma ita ne mijin kenan.
Ita ce. Saboda me? Saboda kawai to wannan me za a kira wahala? Kuma dan tana son shi za ta yi wannan, tana son shi, So za ta ɗauki wannan, za ta bearing all those pains ɗin da wannan wahalhalun za ta yi saboda me?
Saboda soyayya, tunda da za ta iya fita.
Tana son shi. Ba namijin ku da zai ɗauki, wallahi namiji idan ya ga har ya ga zaki iya bashi problem, ya ga cewa zai wahala da ke, sai zai sauke miki ki tafi.
To kuma To gaskiya ina ga Hajiya Saratu kin jawo ni.
Ke kuwa babu wannan ragaman sakin a hannunki. Kin ga babu saki a hannunki, saki na namiji ne. So namiji ba zai ɗauki pressure da mace za ta sa mishi ba. In ya ga kawai kin fara mai fitina ba, jiki gidan ku na sake ki. Mace kuwa za ka da mata late night, ka da mata ƙila 12n dare, 2n dare, ɗayan dare.
Kuma ka sa ta wasu hidimomi na cikin gida dole ta yi.
Wallahi ba magana ba, ni na ga wadda ya kawo mace cikin gidanta, bedroom ɗinta ma suka yi taɗi, ba ma a falo ba.
Kuma tana gidan.
Kuma ta haƙura, kuma at last ya zo ya sake ta. So mata kawai in general sun fi shan wahala a soyayya.
A gaskiya ni na yi biyayya.
Sun fi shan wahala a soyayya.
Kin jawo ni. Kin jawo ni saboda da kika taɓo batun a bar ma mace ragaman gidan nan.
Wallahi.
Gaskiya a dai zamanin da ake ciki yanzu, gaskiya maza
Mata nawa ke wannan? Na yi da mata sun fi nawa masu ce min wallahi rabon da ya min kaya tun kafin aure. Wasu sun yi shekara 10 da aure, wasu 5 da aure. Wallahi akwai wacce na sani, she is doing very well, ta ce rabon da ya siya ma 'ya'yanta kaya tun haihuwa ita ta faɗi.
Kawai ita take komi.
'Yar shi riga har suka girma ita ce kayan, in sun sa kaya mai tsada ita ce, in mai arha ne ita ce. Wannan ba wahala ba ne a soyayya tsakani da Allah? Wanda kuma ko a musulunce kai ne aka ce ka yi fa. Mata fa mu ce mana ba aka yi fa a kawo mana ma abincin ma a dafe. Kuma mata 'yan gata ne.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Aya.
To waya aka yi wai gatan yaban mu ne.
Sura fa Allah fa su ko fa nisa'i akwai da jali sura.
Kuma gaskiya ne, a ba zai yiwu ba.
Babu. Mu mata gata ne, amma ne yanzu gaba ɗaya soyayyan an ɗauke ta, wahalinta gaba ɗaya an ɗora ma mace. A soyayya mace wallahi ta fi shan wahala.
To gaskiya ya kamata maza ku duba mana. Eh, gaskiya yanzu kaga mun haɗa kai da yar uwata saboda ta jawo ni wannan bayani ta yi, kuma gaskiya ne, tsakani da Allah mata suna shan wahala, kuma bai kamata su sha wahala ba saboda ba a yi su, su ba 'yan wahala ba ne, su 'yan hutu ne. Kuma idan namiji yana so mutuncin shi ya ɗore a idan matan shi, dole ne dukkan nauyin da Allah ya ɗora mai ya ƙoƙari ya kiyaye. Amma da zarar ka ce ka bama mace ita za ta biya ma kuɗin haya, to in baka yi wasa ba wata ran sai ta ce ka matsa daga a falo, yau zaka kwana. So saboda gidanta ne, ko kuma ta ce ka ɗau akwatin ka ka ƙara gaba, kaga ba mutunci a ciki. So maza ku yi ƙoƙari ku kiyaye da haƙoƙin da Allah ya ɗora muku. Sannan kuma in ku ga mace tana son ku, kar ku yi amfani da wannan ku yi ta cutar da ita, saboda wani in ya gane tana son shi zai zage ta, zai buge ta, amma tana nan maimakon ya gane irin ƙaunan da take yi, sai kiga a ƙarshe yana nuna cewa ai ya san ba inda za ta.
Kuma ban katse ki ba, wani namiji yana tunanin cewa ƙyale ta, za mata neme ni da kanta. Zai gaya miki maganganu wallahi to the bastard level, zai miki magana na cin mutunci, zai ce bata da kanta ma za ta neme ni. Wallahi ne magana da mazan da suka masa ɗan matan su haka, in ce ka za su ce da Allah ƙyale ta, za ta neme ni, kuma an yi haka kuma sun neme su. Wa ya fi wahala a wannan? Matan.
To maza gaskiya ya kamata ku zama masu adalci kuma ku tausaya ma mata. Ai mata ba a wa'inda za ku haɗa kafaɗa da su ba ne. Ai in kuka yi haka ma kun ci baya, ku manya ne, ya kamata ne zama kuna can sama, sai dai kawai ai ta muku biyayya, amma ku idan kuka bi ta da adalci. To ina ganin a wani sako kike da shi ga masu kallon mu, saboda na ga an fara ɗaga mana hannu, ya kamata mu tattara ina mu ina mu mu tashi.
Saƙon da nake da shi gaskiya zai je ne ga samarin, ga mazan da matan, amma first da ga samarin. Don Allah a riƙa adalci a soyayya. Idan mace na son ka, kada kai taking advantage of san da take maka, ka ci ai za ta neme ni, ko ka gaya mata maganganun banza da ka zo ka ce mata wancan yi haƙuri ta haƙura. Mata we are weak. Za ka gaya mata maganganun da za ma ta iya kashe kanta misali, amma da ka ce mata yi haƙuri ta haƙura. Don Allah, don annabi, don son annabi, maza kada a rinka amfani da wannan daman ana muna nama ma mata.
Su ma mata, kada ki ga cewa malam wani ya fola miki, ki ɗauki wannan kema wani
Ya kira sai an yi, sai ya miss call 10.
wani makami na wulaƙanta shi ba yi ba ne. Amma maza especially, wannan abun is for men. Dan Allah dan Annabi, kar ku ɗauki soyayyar mata for granted.
To masu barin ma mata ragaman gida fa?
Su kuma su ji tsoron Allah, kuma su zamanto maza masu aji, kamar yadda muke taken ƙungiyarmu, mata masu class. Su zamanto duk wanda aka za a biya mishi haya, a biya maka kuɗin makarantar yara, a biya maka kuɗin abinci, magi, daddawa, gishiri, ka riga ka zama salamatu kawai.
Sanyi kalau, in ji wasu.
Gaskiya maza, dan Allah dan Annabi, maza a soyayyan nan, dan Allah wahalan nan a rage ba ma mata wahala. Dan Allah, za ku kuna double dating, kuna yin triple dating ma. Wata macen wallahi ba ta iya soyayya biyu at a time. Maza ku, they can love 100 mata lokaci ɗaya, mace ko ba za ta iya ba, in dai har she truly loves you. Sai dama can idan ba soyayya na gaske.
To masu kallon mu, kun ji yanda tattaunawa namu ya kasance da bakuwan namu a yau, wato Hajiya Saratu Umar, da fatan kuma kun ji daɗin shirin kuma kun amfana da batutuwan da aka tattaɓo a cikin shirin da na wannan rana. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar nake cewa mu wuni lafiya, sai mun sake haɗuwa.